Assalamu alaikum. Nan kuma wakilin shi ɗan abin ƙasa shine yake magana akan cewa yana kamar ya tabbatar akan cewa Iran tana ƙoƙarin kai musu hari da nukiliya. Iran tana ƙoƙarin kawo musu hari da nukiliya. Tana ƙoƙarin kawo Isra'ila hari da nukiliya. To abin da yake faruwa shine yake tunanin lokaci yayi da zai kai hari da nukiliya zuwa Iran. To amma ana aunawa me zai je dawo. Na ɗaya, ba su da tabbas ɗin Iran ba ta da abin kaɗa nukiliya. Sannan kuma idan ma har ba ta da abin kaɗa nukiliyar, ba su da ba wanda yake da tabbas ɗin ba ta da nukiliya. To kuma ma banda kun mai da mutane mahaukata, ko da kuka ce ba ta da nukiliya ba ku yadda ta mallaki nukiliya ba, amma kuma ka ce tana ƙoƙarin kawo muku hari da nukiliya. Ya wanda kuka ce ba shi da abu ba za ku bar shi yayi ba, za kuma ku fara fardagarki ku ce wai yana so ya kawo muku hari da shi. Kaga wannan ne abin da yake tona musu asiri. Tuntuni mun sha faɗa wannan duk rikicin da ake yi akan wai ba za ta mallaki uranium ba duka fim ne. Akwai ainihin abin da suke nema a Iran, ita ma ta sani, shi yasa take ci gaba da riƙe su akan maganar nukiliya din a ci gaba a haka. Na gane me kuke nufi, amma bari in muku duniyanci ne ma mu ci gaba a haka. Wannan maganar nukiliyar North Korea yanzu an kore ta daga duniya ne? Me ba ta yi? Duka ƙasa nawa ce ta yi nukiliyar ta akan doka da oda? Abu na biyu, Putin ya faɗi wannan maganar, kuma dai an san ba zai taɓa yiwuwa Putin a ce da kai maganar ba. Ya ce ƙasashe da yawa suna da nukiliya a ɓoye ba a sani ba. Su Turkiyya nan ana zargin duk suna da abasu a ƙarƙashin ƙasa sun ɓoye ta. Wani jira kawai ake yi kai karbanin kai musu su ma kaga tasu. To me abin damuwa a wata nukiliya? Na bi Iran ɗin nan ta fito ta ce ita nuki ta fi ƙarfin ma nukiliya. Ta fi ƙarfin wata nukiliya. Tana da makamin da ita an yi gwajin shi, idan ta goya shi guda biyu, ta goya wannan da wannan, to gaba ɗaya zai tsai da duk wani technology ƙasar, zai lalata ƙarfin ƙasar. To me abin dariya aka nuki? To wannan su ne damuwa kawai technology Iran, ci gaban Iran fannin lafiya, fannin abubuwa kawai shine damuwar su. Iran za ta tsaya da kafarta, yawwa, za ta kawo sababbin wasu abubuwa da babu su a duniya. Kamar abin da nake faɗa, daga lokacin da magungunan Iran suka zama available a duniya, ba wanda zai sai maganin su. Ka ɗaura ka ga kuma irin kuɗin da suke samu a jikin ɗan adam. Ka ɗauko ciwon suga kawai da ciwon hawan jini. Yau a ce a duk duniya an warkar da ciwon suga da hawan jini, tiriliyan nawa suke za su yi asara? Eh, ka auna tiriliyan nawa da za su yi asara a duniya da kuɗaɗen da yake shigo musu. Duk kamfanin su ne na Yahudawa na magungunan nan. In ka je Indiya ma an ce maka magani mai da Indiya nasu ne kamfanin, kana bincika zaka ga jarin su ne kawai. Su masu yin magani a Indiya zaka samu yan kwadago ne kawai. Wata hikima ce sai a ce da mai kamfani kawo 10,000, kashi kuma za su ba da 1,000, za su ba da dubu dubu dubu, za su ba da miliyan 1. Naka ƙwaya nawa ce ƙwaya 10,000? Haka suke yi. Zaka je Denmark kaga kamfani nasu ne, in ka je Britain nasu ne, duka kamfanin da ake irin wannan nasu ne. To na Iran ko in ta fara fito da nata, ga sauƙi ga aminci. Shi kanshi na shafa Netanyahu, idan yana da in an ce maka zai wata rashin lafiya, da kanshi zai ɗauki maganin Iran ya sha, dan ya san yana da aminci. Amma duk wannan magungunan da muke sha, Allah ne kawai ke riƙe da jikinmu. Amma wane mutum ya kashe maka ciwo ya sa maka wani ciwon? Shi yasa ciwo yake kin karewa mutane. Sun mai da jikunan mutane gurin neman kuɗin su, suna kashe miliyoyin mutane a duniya sanadiyar magungunan su. Duka idan Iran lokacin da irin magungunan ta suka watsa a duniya, ba za a dinga shan nasu ba. Ka gani, duk wani abu da suka kirkiro maka, in ya taimake ka sai ya cuce ka. Ita kuma duk abin da ta turo maka zai taimake ka ne kawai, ba zai cuce ka ba, ga sauƙin kuɗi. Wannan shine gaskiya abin da yasa kawai suke bibiyar Iran, yan da duniya take yi daga masifar su. Amma ba wata maganar damuwarsu akan nukiliyar su. Yanzu ya kira shi shekara 3 ana yi, wace irin barazana ce ba ita nukiliya ba? Sun mushiya musu, amma yanzu kowa ya kasa bugawa saboda tsoron respondent din da za a yi akan shi. Shine ba wani abu ba. Duk duniya ba wanda kai fitin nukiliya, duk duniyar nan ya fi kowa nukiliya, amma duk ƙarfin nukiliya shi yanzu ya kasa buga ta a Ukraine. Duk ƙarfin nukiliya shi ya kasa bugawa, jira yake su karambanin sako mai sannan ya shafe su suma da tasu nukiliyar. To da haka ƙaryar nukiliya da ake kawai suna son su harba, suna tsoro. Shi kuma mutum ne mai son izza, izza, izza da kauɗi. Yawwa, shine kawai damuwar shi. Haka muna ji, muna gani, muna kuma sauraro, muna jiran ka Netanyahu. IDF sun tabbatar akan cewa Yaman ta turo musu drone, amma sun yi intercepting, air defense system ta intercepting ɗin shi a kudancin garin Eilat a mintocin da suka shige. To dama Eilat ɗin nan sai ya faɗa mai Eilat ya ce shi fa Yamani sun tsane shi. Netanyahu ba ya ɗauka mataki a kai. To wannan karin dai an samu air defense system. Amma mu ne muku albishir.
A ka jira daga yau zuwa gobe za ku ga yadda air defense system ɗin za ta daina aiki. Daman duk irin wannan salon haka suke, duk hikima ce, su suke suga ƙarfin air defense system ɗin, kuma sun gani. Kuma sai da aka sa missile biyu sannan aka iya doke drone guda ɗaya. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce, saboda da za ka ji kuɗin drone ɗin, ka ji kuɗin missile ɗin guda ɗaya, to kuma sai biyu ne iya cin mai. To duka dai masha Allah, Hezbollah na yi, Yaman na yi, duka sun shigo. Eh, wannan akwai alama wannan yaƙi na ƙarshen zamani ne. Mutane mahajjatan mu kawai Allah ya fito mana da su lafiya, burin mu kenan. A yi kuma Karbalan mu lafiya lau, a tashi lafiya. To babu in aka gama wannan abun guda biyu, to fa sai abin da Allah ya sai baba ta gani. In Allah da ba abin da zai tsaya sai Isra'ila ta zama babu ita kuma a Gabas ta Tsakiya. Eh, wannan 2026 ce ƙwarai da gaske. Eh, kar ku manta da 2026, dakta yana gaya mana zuhurin shedan na ƙarshe. Shedan an kwanta dama, ana nan ana ciwo, ba madadi mai kyau. Don haka ta ko ina wahala za su dinga sha, ba su taɓa nasara ba, ba za su yi ba. Duk inda hannunsa yake a duniya yake sai sun faɗi. Gaishe ku garazan Allah mai yamanai, gaishe ku sojojin Allah, Allah taimaki yamanai. A wannan ta darace. Wa yanzu aka na ga wannan a ɗan bidiyo ɗin, amma abin da ban sani ba shine tsohon bidiyo ne aka ɗauko ko kuma yanzu ne da abu ya zafi Netanyahu ya faɗi haka. Amma dai maganar da ya faɗa ita ce abin dubawa. Abin da yake cewa shine yana kiran Yahudawa akan su against ɗin Rum. Sai yake cewa a wancan karan sun rasa, ma'ana ba su samu nasara ba, amma wannan karan to yana tabbatarwa da sai fa sun yi nasara. Sai yake cewa amma kuma a wannan karan United States ita ce sabuwar Rum. Don haka yana kiran dukkanin Yahudawa sai against ɗin Rum, wato United States a matsayin sabuwar Rum. To, ‘yan uwa, wannan magana ce mai nisa mai zurfi. Da yawa mutanenmu, especially mutanen Afirka, a yi haƙuri, yaran na Afirka ba sa karatu, ba sa mai da hankali, kawai social media ana amfani ita ne kan wasu abubuwa daban-daban. Kuma wannan sama da shekara 2 abin da muke gaya wa mutane kenan. Ku dinga duk abin da aka zo ku dinga komawa kuna bincike a kai, duk link da aka samu ku koma. Ba lalle ne sai ka ƙaunace mu ko ka yarda da mu, amma abin da muka faɗa shin in gaskiya ne ka bibiye shi. Ai da ba dole sai gaskiya ta fito daga bakin masoyinka ba, ita tana iya fitowa daga bakin wanda ranka baya so. Mun daɗe muna gaya muku wannan yaƙin ba wai yaƙi ne sabo ko wani a'a, duka ɓangaren biyun da suke yaƙi ba wanda yake yaƙi akan marhalar mutanen wannan zamanin. Yaƙi ne can baya ake koma shi. Shi yasa mu ma sayyidina Rasulullahi ya ajiye mana shi, ya ba mu alama akan cewa akwai wasu mutane da idan addini ya je Surayya za su dawo mana da shi. Wasu mutane ne? Mutanen Salman Farisi. Ai sayyidina Rasulullahi wannan karnin namu ya gani, ya san yadda za a lalata addinin. Me kuma amfanin neman lalata addinin? Shin me yasa wancan karan Rum ta yaƙi Jewish din? Shin me wace ce ita ma kanta Rum din? Eh, su waye kuma suka ɗauki super power ma suka kai Rum ɗin? Duk da na san dakta din in kuka dinga ɗauka karanta ƙarnin zinare, dakta yi mana wannan karatun. In ba ku manta ba, su waye suka kwaci Jewish ma tukun wai a hannun Rum? Su waye suka ƙwace suka kawo musu yanci? Mutanen Fasha ne fa a wannan lokacin. Me dalilin su kuma a wannan lokacin da suka yi musu wannan taimakon? Me bayan nan? Me yasa yanzu kuma suke against din Fasha? Eh, duka ya kamata mutane su dinga komawa. A rayuwata ta duniya ba wanda na tsana a duniyan nan kamar Netanyahu. Amma babu wata kalma ko shigewa ne na ga Netanyahu zai magana sai na bibiye ta. Saboda Netanyahu baya magana shirme. Donald Trump ne yake magana shirme. Amma Netanyahu ba wata magana da izza tana sa shi baya iya rufe abin da ke cikin shi. Izza tana sa shi yana buɗe dukkanin wani sirri. Kuma na tabbatar ita kanta Iran tana lura da duk abin da Netanyahu ya ce kuma tana responding. Shi yasa Iran ce duk duniya ta gagare shi. Tun 2022 ana faɗan Rasha, farko farkon faɗan Rasha. Amma da aka tambaye shi waye barazanarka a duniya, ya ce Iran. Ka faɗi barazanarka guda uku, ya ce Iran, na biyu Iran, na uku Iran. Saboda me? Saboda ita kaɗai ce ta san shi, ita take ƙoƙarin maganin shi, ita kaɗai take neman ta hana shi rawar hantsi. Me suke so su kafa? Empire ta shedan Ba'al. Rum suna da addini, ita ce wadda take mukullin addinin Kiristiyaniti a duniya. Su kuma suna Kiristiya, suna against din duk wani addini a duniya. Hatta America nan da aka lalata, yan uwa, ana sanar da gangan aka lalata America.
Ba wai haka kawai aka ƙyale ta ba. Ana sana aka je aka kai mata yan ba Allah suka cika gurin, aka lalata gurin, shaye-shaye, dabanci, duk abin da kuka sani an yi na lalata America ana sani. Ba wani guri da suke lalatawa da ba sa sani. Duk ƙasar da kuka ga an kai mata wani bala'i, akwai abin da aka san a ƙasar da zai zama musu barazana. Hatta mu nan Najeriya, wallahi faɗin aƙidan nan da ake kai da ka duk kayan su ne, su suke ƙirƙirar shi. Su suke su turo da wannan hannun a wani gurin, su turo mai faɗa, su turo mai karewa, su turo wanda zai faɗa, su turo mai karewa. Wani gurin kuma su turo hannun da mai karewa za su turo, wani gurin kuma hannun mai faɗa za su turo. Duka ko ina haka suke yi. Su turo wannan duka, duk wata masifa da ka gani a duniya hannunsu ne. Ba wata masifa a duniya nan da ba hannunsu ba. Yan waya kamata ku sani wannan shine aikin da Iran take yi. Kaɗai waɗannan manyan shaɗanin duniya, kaf duniya ba inda ba su mallaka ba. Duk duniya ba inda ba su mallaka ba. Duk ƙarfin China da ƙarfin technology ta, still rabin ta hannunsu ne. Majority duke da China take sarrafawa da yawa akwai wanda hannayensu ne. Ba wani guri da ba hannunsu yake tsaye da kafafun shi a duniya irin Iran. Duk duniya Iran ce kaɗai take tsaye da kafafunta a duniya. Ko dinga mutane su dinga tunanin ƙaramin yaƙi Iran take yi? Malam ware Iran tana nema ta 'yan toka ne. Ka zauna kana gaba da ita, kana ta Yahudawa ake, ko da ke daman yaron Yahudawan ne kai. Na ita ta girgishi su suka kirkiro ka kai ma. To Allah ya rufa mana asiri. Amma yana da kyau da Allah da annabi matasa ku dinga bibiyar tarihi. Ku dinga bibiyar me yake faruwa a room ɗin nan, me aka yi, ku dinga koma kuna bincike. Ya kamata ku tashi daga bacci. Ku daina zama kuna rayuwa a tumbin Yahudawa. Su ne ba sa so ku samu ilimi, su ne ba sa so ku san kanku. To ku tashi ku san kan naku, ku tashi ku nemi ilimi. Shi yanzu lokacin da aka yi wani abin an haife shi, daban ne shi a cikin al'umma. Ba bincike ya zo ya ba, ya zama yaron shaidan ya zai ne musu aiki. Aka mu tashi daga bacci yan uwa. Allah ba jamhuriyar musulunci ta irin nasara.
Har yanzu muna saman jaridun nan dai na Libya. Da wannan jarida ta tabbatar da cewa Firaqul Inqazil Italiya, ɓangaren ceto na Italiya sun tabbatar da cewa sun cinto gawaye 10, gesa sun ba da ƙurbi, ba da garke ƙaribu muhajirin gadaru Libya kubalata sawahil. Mutanen nan suna kusan ƙasar Malta inda abin ya faru, inda an ka ƙinto gawarwakinsu, inda musulmai ne, to Allah ya ji kansu. Kun san wani bi ajali shi kira shi ke yi, inda kuma mutuwan mutum yake, to haka nan na sai mutum ya tafi can ko da bai taɓa zuwa ba. Haka nan Allah da ya kiyaye. Ana ci gaba da kame-kame saboda kuɗaɗe da an ka ba hukumomin Libya don su kame mutane. Shi yasa ana kama masu zuwa Turai kuma ana kama ko waɗanda ba su zuwa saboda a cika wannan mission, a samu a ci waɗannan kuɗi kuma a gallaza ma mutane. Don haka nan a ci gaba da addu'a waɗanda a Libya kuma su san inda ya kamata su tahi da kuma inda bai kamata su tahi ba. Musamman wajen Tanjura ɗin nan, can ne duk babban abin ganin shi ke harkan kame-kame nan, su suke ba da sanarwa a kan shi, sun kama mutum kaza, sun yi kaza, sun yi kaza kenan. Musamman usoti masu zuwa tarkib da sauran waɗanda ayyukansu masu harkar murshi da sauran dai ayyuka waɗanda in ana yin su sai an tahi tarkibi ko kiyal ko wani abu hakan ga mutane su kiyaye abubuwa da suke da wurare da ya kamata su tafi. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙin wannan abu. Ana nan ana ƙoƙari a kan wannan lamari insha Allah. Babban bankin Libya, masarrafa Libya Markaz, ta dakatar da wani shiri da an kai na fitar da kuɗi inda an karkatar da kuɗaɗe waɗanda yawansu ya kai miliyon 200, miliyon 98 na dinar, wanda kuɗin Libya suna da wani bala'in ƙarfi. Kuɗin Libya sun yi kuɗin mu ƙarfi nesa ba kusa ba, ba wai da baya ba. Yanzu ma da ake ga dinar ya lalace, to ba a gama dinar da sefa inda za a yi lissafi, abinda mutane da yawa ba su sani ba kenan. Ga da kalkil na yau shike miliyon 200 babu na dinar. Ga darafin Libya nan kuna gani daidai inda na sa wannan aro ƙasa. Abinda zai bada da za a canza shi da kuɗinmu na sefa, zai bada miliyar 8 da miliyon 700 da miliyon 58 da jika 628 da dala 150 da tamma guda tak suke tashi canji na yau. Kenan ba ƙananan kuɗi ba ne an ka bi ma'ana wawushe don shi Bankin na Libya ya dakatar da wannan. Allah subhanahu wa ta'ala yake. To za mu fara da wannan jarida mai suna Libya Post da ake buga a ƙasar Libya. Akhbaru mahalliya ne. To abinda sa muke dubin jaridu Libya saboda abubuwa da suke faruwa a Libya, musamman mutanenmu. Libya tana cikin inda mutanenmu suke da yawa ƙwarai. To haka nan an ce wani abu yana faruwa a Libya, dole hankalin kowa ya tashi, saboda kusan kowa yana ɗan uwa a Libya. To wannan jarida abinda take faɗa shine gobe Talata ƙungiyar Tarayyar Afirka mai magana akan tsaro da tattalin arziki da zaman lafiya za su yi taro a Ethiopia. Taron da za su yi shine za su yi taro akan Libya, rikice-rikice da kuma ina makomar Libya za ta. Kuma cikin taron za su nuna Allah wadda akan kisa da an kai ma ɗanɗan tsohon shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi, Saifullahi kenan, a cikin Zintan. Kuma za su yi bayani akai ya kamata waɗanda sun ka kashe shi su ma a hukunta su, yadda wannan jarida ta rubuta ta Libya Press ɗin nan. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ƙasar Lebanon, yadda wazarar siha ta faɗa, ministar na sahi cewa mutum 3,637 sun ka rasa rayukansu a cikin hare-hare Isra'ila, lokacin da mutum 11,188 su ma sun ka jikkata akan zaluncin Isra'ila aka wannan ƙasa tun 2 ga watan Maris zuwa yanzu. Dan Allah kuna ji kai ana yawo da hankalin mutane a duniyan nan. Al Jazeera da ta wallafa cewa Trump talaba min Netanyahu qabla al-hujumi ala Iran. Trump ya nemi ga Netanyahu, ashe hare-hare da Isra'ila sun ka kai akan Iran da hannun Trump. Kuma Amerika fa, sojojin Amerika sun ba da ƙoƙari wajen kakkaɓo makaman Iran jiya ɗin nan, duk da wai su ba da su ba. Wai Donald Trump yake gaya ma shi wanga Netanyahu, ibiqa wa ayyarar intiqami mahdudan la yamsahu bi tasa'id. Duk wani raddi da za su kai ma Iran to ya zamo takaitacce na shi ya yarda akai hari, amma akai takaitacce wanda ba zai iya tada rikici ba. Kas su mai da martani wanda zai sa ita ma Iran ta tashi don su. Na haka nan yake ya kwatanta ma Netanyahu akai hari, amma akai hari madaidaici, saboda yaƙin ya koma ya barke, wanda bai bata sulhu da ake so a yi. Kamfanin Meta, wanda yake shine yake mallake da wannan WhatsApp da kuke gani, sun tabbatar da cewa Isra'ila sun kai ƙarar Isra'ila akan wata ƙungiya ta Isra'ila wadda take kutse, wadda ta taɓa kutse akan WhatsApp har an ka kai ƙararsu. Sun ka ce ba su ƙarawa, an ka ƙyale su. Yanzu kuma jiya ma sun tai sun yi ma WhatsApp kutse. Suna kutse su shiga cikin WhatsApp kuma su shiga cikin abubuwan mutane, su yi mutane tajassusi. A tajassusi da Larabci shine bibiyan mutum wajen sharri, a biɗi labarun sharri. Bibiya ta ka biɗi menene alheri da mutum ya yi, wannan ana kiransa da tahasis, da zuwa a suratu Yusuf, fatahassasu min Yusuf wa akhihi. Amma tajassus suke yi wanda Allah ya haramta, wala tajassasu, bibiyan mummunan labarai. To Isra'ila sun yi kutse a wata wata azzalumar ƙungiya gare su la'anana, ita ke take wannan mummunan aiki. Sai su kutsa cikin WhatsApp, su tai su yi mutane barna, su tai su bibi sirrukan mutane. Kamfanin da kansa suna cuta mishi, ballantana wasu gama gari ma'aikata kenan. Waɗannan shi ɗin duk da barin bari ka ta yaro ya muna cana, amma la abin da suke bai da kyau. To yadda Alƙahiratul Ikibariya da Al'arabis duk sun wallafa, wuta tana ci a birnin Madinatul Khalil. Wannan gobara wanda ana sa ran 'yan kwana-kwana za su tai su kashe ta, wanda har yanzu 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 ne, don haka nan ba a tabbatar da mina na ya faru. Amma dai ana zargin wasu hare-hare ne su sun katar da wannan wuta. Allah da ya kiyaye. Amma kai akwai matsala, zuwa gaba an kace hukumomi za su yi bayani, amma yanzu kam babu cikakken bayani me yasa wutan nan ta kama, daga ina harin yake, daga Iran ne, daga Lebanon ne, daga Yaman ne, wallahi ba mu sani ba, saboda yanzu yanzu ne an ka wallafa, kuma da an ka wallafa an ka ce ba a sani ba. Kenan ba mu iya cewa ga wanda ya kawo harin, sai dai zuwa jimawa gaba kaɗan. Sojojin Isra'ila yanzu yanzu ne Al'arabi sun ka wallafa wannan, Rubutun ne kawai sun ka wallafa cewa sun fuskanci, sun kakkaɓo hadafin jawiya, wani makami daga sararin samaniya, wanda wannan mushbihun min al-Yaman. Wannan abu, wannan hari ya hito ne daga Yaman. Ba da dabi sifaratul inzari fi mantiqati Ilat, bayan ƙararrawan sanarwa ta yi ta kaɗawa a Ilat. Lalle sun samu hare-hare daga Yaman. Amma me ya faru zuwa gaba? Za mu samu cikakken bayani saboda yanzu ne abin yake faruwa. Hare-hare ne daga ƙasar Yaman, Yamanai kenan. Kun san can na 'yan tawayen Houthi suke, wanda ita ma Isra'ila suna kunnen ƙoshi wajen kaiwa hare-hare a Lebanon, wanda rikici dai in ba Allah ya gyara zai ƙara tashi, Allah dai ya kiyaye kuma. Isra'ila sun tabbatar da cewa gobe za a buɗe makarantu. A alamtu wazaratu tarbiyyatu wa ta'lim, ministan na education da kuma ilimi na haramtacciyar ƙasa ya tabbatar da cewa za a buɗe makarantu gobe. Iran ma ta buɗe ma jirage, kuma jiragenta suna yawo tun jimawa. Iran ta buɗe sarari bayan an dakatar da shi jiya. Jiya ƙasashe da yawa da Iran da Iraki da Siriya gaba ɗaya sararinsu ya kwana fayau saboda hare-hare wanda Iran ta kai kuma wanda ita ma haramtacciyar ƙasa ta kai ma Iran. Allah dai ya kiyaye. To Allah dai ya kiyaye. Mutum biyar sun ka rasa rayukansu, wasu takwas sun ka jikkata. Cikinsu abin takaici mutum huɗu duka musafin ne, masu tuƙin motar nan ta Is'af ambulance su ne a cikin wasu hare-hare na Isra'ila wanda sun ka kai a birnin Sur wanda yake junubul bilad, kudancin ƙasar Lebanon. Sirri na haramtacciyar ƙasa da Al Jazeera ta wallafa sun tabbatar da cewa Iran har yanzu tana da sawarik wajen 1000, makamai masu linzami wajen 1000 waɗanda kowane yana iya kaiwa Isra'ila. Sun kace wannan إن تقديرات الاستخبارات العسكرية تشير إلى امتلاك الإيران أكثر من 1000 صاروخ باليستي، sama da 1000, قادر على الوصول إلى إسرائيل، مضيفة أن طهران أعادت بناء منظمتها الصاروخية بعد وقف إطلاق النار. Sun ka ci gaba da cewa Iran sun ci gaba da ƙera makamai bayan an tsagaita wuta, sun tada ƙere-ƙere makamansu masu linzami. ولا تزال قادرة على إطلاق الصواريخ لأسابيع عديدة. Iran ba ta gushewa, tana da ƙarfin za ta yi satuttuka in tana killa makamai ba ƙaƙƙautawa, to tana da makamai masu satuttuka suna kaiwa Isra'ila. Yadda Isra'ila, 'yan leƙen asirin Isra'ila sun ka faɗa, shi kuma الحق ما شهدته الأعداء ko gaskiya shine abin da makiya sun ka yi shaida a kansa.